Abubuwa guda huɗu wanda wasu mutanen ba su ɗauke su a matsayin komai ba, wanda kuma yana matuƙar cutar da wasu, wasu sun yi bala'in tsanarsa a rayuwarsu, kuma mata suna yi, maza ma suna yi. Abu na farko wanda ya fi ɓata wa wasu daga cikin mutane rai kuma yakan haifar da rigima ma wasu lokutan shine idan za ka hau abin hawa ko za ka zauna a inda mutum yake, sai ka ga mutum ya riƙe aljihunsa ko kuma ya dafe aljihunsa. Misali, keke napep ne ko motar hawa ko ma wani irin abin hawa ne, za ka samu mutum a wurin, ko mace ko namiji, sai ka ga mutum ya riƙe aljihunsa ko kuma ya dafa ko ya gyara aljihunsa ya rufe. To irin wannan yana matuƙar sa wasu tsarguwa a ransu. Akwai wanda in abin hawa ne, in har suka ga na ciki ya gyara aljihunsu wanda za su zauna a kusa da shi, sukan haƙura ma su fasa. Sabida sun ga rashin gaskiya ko rashin amincewa ƙuru-ƙuru a ciki, ko kuma abin da wasu suke ɗauka a ransu, wanda ya taho ɗin nan maybe sun ga alamun rashin gaskiya a jikin shi, kawai wasu haka suke ɗauka. So wasu mutanen da yawa, maza da mata, suna yin wannan kuma ba ruwansu. Ba ruwansu in mutum ya zo zai zauna kusa da su ko zai maƙwabce su, sai su riƙe aljihunsu ko su gyara, ko kuma idan mutum ya tashi daga kusa da su ko in ya fita daga abin hawa a kusa da su, sai su duba aljihunsu. So kuma ba sa yi da hikima duba aljihun. Abin da nake so ku gane, duba aljihun ko kula da kayanka ba laifi ba ne, daidai ne, quite alright. Amma dai a matsayinka na mai hankali mai wayo, sai ka yi shi cikin hikima yanda wanda ya zauna a kusa da kai ɗin ko wanda ya taho zai zauna ba zai gane abin da kake yi ba. Sai zama bai kula da me kai ba. Amma kana kallon mutum yana kallon ka ƙiri da muzu, sai ka maza ka dafe aljihunka ko ya saboda ya zo zama a kusa da kai. Me kake nunawa kenan? Ɗaya. Abu na biyu shine mutanen da suke tofar da yawu ko ina. Kana kallon mutum, tofar da yawu ba laifi ba ne domin cuta ce ka cire a jikinka da sauransu, kuma ba laifi ba ne. Amma hanyar tofarwar shine wasu suna kallon mutum ido cikin ido, suna kallon mutane ko a kasuwa ko a hanya ko a makaranta ko a ina, kawai mutum sai ya kaki ko ba kaki ba ma, kawai mutum sai ya tofar da yawu. Kai a karan kanka ya kamata ka ji kunyar a gaban mutane ka tofar da yawu ko ka tofar da kaki. Ba ma maganar cutarsu ba, kai karan kanka ya kamata ka ji kunya. Amma wasu mutanen ba ruwansu, ko a ina kawai sun ji suna so su tofar, wuf, su yi kawai. Wanda kuma yana cutar, akwai wanda in ka tofar da yawu a inda yake ba zai ƙara zama a inda kake ba. Ba zai ƙara zuwa kusa, abin hannunka ma zai wahala ya kuma karɓa. Kuma yana mugun cutar da wasu, wasu yana sa su amai, wasu ma cuta suke faɗawa da wannan. Abu na uku shine ɗaga waya. An kira mutum a waya ko a cikin mutane ko a ina, ko kuna tafe a mota ko kaza ne, ko a cikin kasuwa ko a hanya, wani in ya ɗaga waya duk abin da zai ce duk waɗanda suke wurin suna ji da ƙarfin gaske, har sai ya shiga haƙƙin wani da yake kusa da shi, maybe ko yana abu a waya ko shi ma yana sauraron abu ta kunnensa, amma har sai ya ji, ko kuma wayar ta zama biyu ma ko uku, kai ka ɗauka, wancan ya ɗauka, waccan ta ɗauka, amma taka ta hana waɗancan su ji nasu sabida ɗaga muryarka. Wanda mutane da yawa maza da mata duk suna yin waɗannan abubuwan kuma ko a jikinsu. Ɗaga waya ba laifi ba ne, amma hanyar da za a ɗaga da yanda in ka ɗaga za ka yi shi ne abu muhimmi kuma mai matuƙar muhimmanci don ka fita daga haƙƙin al'umma, ka fita daga haƙƙin karan kanka. Abu na huɗunsu kuma shine face majina. Wayyo! Akwai mutanen da ya salam ba ruwansu a cikin mutane kawai ko a ina ta kama saboda mura tana damunsa. Wani ma ba mura bace, ƙura ne, wani ma ba ƙurar bace, ya riga ya saba ne da akwai babu, kawai sai ya riƙe hancinsa, sai dai ku ji cires, ba a cewa komai a cikin mutane fa. Baya jin kunyar ma wani daga nesa ma ya jiyo ƙarar face majinarsa ya waiwayo. Wani tashin zuciya, wani akan wannan sai ya amai. Kuma cikin mata da maza ba ruwansu. Mutum baya jin kunyar ma in ya face ɗin yanda hancinsa ko yanda zai yi ƙara, kowa zai hankalinsa zai kan shi. No, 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 ba ruwan shi. Kawai in ya ji yana so fes sai ya riƙe hancinsa a cikin mutane ya face majina. Abubuwa guda huɗun nan: riƙe aljihunka ko duba aljihunka kafin abin hawa ko zama guri ɗaya ko tashi daga wurin. Abu na biyu shine zubar da yawu ko ina cikin mutane, ba wani dubawa ba laslama, ba wani dubawa ba wani jin nauyi ko kunya. Abu na uku kuma ɗaga waya anyhow a cikin mutane. Abu na huɗu kuma shine face majina. Waɗannan abubuwan mutane suna yin su, amma kowa da yanda yake nashi. Amma akwai mutane da yawa da suke yawan yi, wanda in sun yi kuma suna cutar da wasu. A cikin waɗannan abubuwan, wane abu kake zargin maybe kana yi, ko?
Ko kuma kina yi? Kuma wani abu ne idan an yi yake ɓata maka rai ko yake ɓata miki rai ko yake ɓata muku rai ba kwa son shi?